Ta. Ni zani kowa Alheri Rediyo Kaduna, mai gidana na ce maka barka da rana.
Ni zani kowa Alheri Rediyo Kaduna, mai gidana na ce maka barka da rana. Ni zani kowa Alheri Rediyo Kaduna, mai gidana na ce maka barka da rana.
Barka da rana, barka da rana, barka da rana Alheri Kaduna. Na gaji da rana nake.
Barka da rana.
Kin gani gajiye nake.
Barka da rana.
Dan ban wuri.
Haka. Ai sai mu ce da kai barka da rana, zakakuran mawaƙin zauren Mai Gida Barka da Rana, Muktar M. Ahmad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallon mu da kuma sauraron mu, muna muku barka da wannan lokaci, sannan mu kuma da sake saduwa da mu da ku a cikin wannan zaure namu na Mai Gida Barka da Rana. Shirin da ya saba zuwa wa mai kallo da sauraro daga wannan kafa mai albarka ta DITV da kuma Rediyon Alheri a nan cikin garin Kaduna, ta da ni jagoran shirin Usman Shehu Shagari da Gasa. Har kullum wannan zaure na Mai Gida Barka da Rana zaure ne da ke tattaunawa kacokan kan matsaloli da al'amuran da suka shafi sha'anin zamantakewar iyali, musamman kan irin nauyi da kuma ragaman da ke a wuyan magidanci a matsayinsa na ubangida jagora kuma a matsayinsa na mai gida ran gida. Wannan dalilin ya sa muke baiwa masu kallonmu da sauraronmu dama da su tura mana saƙon rubutacce a kan wannan wato lamba da muka saba badawa ta 08034891544, 08034891544, 08034891544, kai tsaye cikin wannan zaure namu na Mai Gida Barka da Rana. Sannan bisa ga al'adar wannan zaure mun saba gayyatar al'ummu daban-daban waɗanda suke zamtowa baƙin da suke yin sharhi akan wasiƙar mai kallo da sauraro. Mun saba gayyatar hakimai, dagatai, masu unguwanni, limamai, fastoci da kuma sauran masana akan al'amuran yau da kullum ta kowane ɓangare kuma na al'umma domin samar da ilimi da mafita a cikin sha'anin iyali. A yau ma a cikin zauren namu na wannan rana da Mai Gida Barka da Rana na 31 ga watan 10 shekara ta 2019, muna tare da ɗaya daga cikin zakakuran masana ta ɓangarori daban-daban kuma magidanci kana mai nazari akan al'amuran yau da kullum, tsohon shugaban marubuta na ƙungiyar marubuta na ƙasa, kana yanzu shugaban kamfanin Gidan Dabino a yanzu, Alhaji Ado Ahmad Gidan Dabino, MON. Alhaji Ado Ahmad Gidan Dabino, barka da wannan lokaci.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, da fatan an yi su lafiya.
Alhamdulillah.
Na manta ban faɗi ɗayan abun ba. In ce zakakuran wato ɗan wasan kwaikwayon Hausa. Ko in ce honorable gwamna, Excellency gwamnan Alfawa a wannan lokaci. Ta muna maka barka da zuwa.
Na gode.
Bisa ga al'ada mukan bi layi akan wasiƙar mai kallo da sauraro. Wato wasiƙar mu ta wannan rana ta fito daga wajen Zayyanu Muhammad da ke Nasarawa a nan cikin garin Kaduna. Irin wasiƙar tasa ta kamanceceniya da wasiƙar ta fito daga wajen Kabiru Ibrahim Birnin Kudu da ke Sabuwar Fanteka a nan cikin garin Kaduna. Dukkaninsu masu wasiƙar bayan yabo jinjina da fatan alkhairi da suke ma wannan gida da kuma wannan zaure na Mai Gida Barka da Rana. Masu wannan wasiƙa suka ce, zaure Mai Gida Barka da Rana, ku tunatar da iyaye akan batun hidima. Kwanakin baya mun ji a wannan zaure kun yi bayanai akan abubuwa daban-daban. Bisa ga nazari da binciken masana yanzu sun hakikance cewa dai mata sun fi maza yawa a faɗin duniya. Haka zalika matan da suke da yawan shekaru ba su yi aure ba sun ma ninka zawarawa da kuma 'yan mata, wato suna neman su ninka zawarawa yawa da kuma ƙananan 'yan mata. Irin wannan al'amari ba komai ke ja shi ba illa iyaka sakaci da iyaye suka yi wajen baiwa 'ya'ya dama su hidimta ma kansu da kansu abin da suke so a cikin bukinsu, wanda haka kuma kan janyo ma iyaye wato matsala Da ke haifar da wahalhalu a kan ango, wanda da yawa daga cikin irin wannan wahalhalu kan sa waɗansu angwayen su ga ma su haƙura su bari su je su yi abin da ake ce ma daidai ruwa daidai kurji. Muna fata iyaye za su dawo cikin hayyacinsu akan maganan yawan al'adu na bukukuwa da ake a wannan zamani. An saki baya an manta da cewa kaɗan mai albarka ya fi mai yawa mara amfani. Da fatan iyaye za su ja hankalin iyaye 'ya'yansu, kuma wannan zaure zai ja hankalin iyaye. Fatan za ku tashi lafiya. To Zayyanu Muhammad da ke Nasarawa Kaduna da kuma Kabiru Ibrahim Birnin Kudu, aya cewa faɗuwa ta zo daidai da zama. Tunda muna tare a wannan zaure da shugaban ƙungiyar, tsohon shugaban ƙungiyar marubuta na ƙasa. Kuma mafi yawanci lokuta dama akan alakanta halin da 'yan mata suka shiga ciki yanzu ne da abubuwa guda biyu. Abu na farko a nan shine yadda waɗansu da yawa daga cikin 'yan mata sukan allaka rayuwarsu kacokan akan irin abubuwan da suke gani ana yi a cikin fina-finai ko a cikin buku ko a cikin intanet wajen browsing, sun ga abu kaza, sun ga abu kaza, ko kuma ana bibiyan gidajen manya da manya suna gabatar da nasu sha'anonin, sai su masu ƙaramin ƙarfi su rinka alakanta irin wannan abin da karan kansu.
Mm. Na'am.
Sai an yi kaza, sai an yi da saurayi ya gaji dogon lissafi ko an sa rana sai gaji ya ce a bashi lokaci sai ya yi kaza, ko kuma wani ƙanin baban shi a ƙauye ya ce kaza.
Mm. Mm.
Daga nan sai ga ya ja hanyar da zai zille ya kauce ba yarinya bari.
Na'am.
Idan muka duba baya, yawanci da duk irin tsare-tsaren da ake yi a gargajiyance, al'adar ƙasa wasu kuma malam Bahaushe ba a san da irin wayannan abubuwan ba. Amma saɓanin abin wayewa sai ta zo kuma da dabani. Wato wayewa sai tana neman ta hana waɗansu 'yan matan shiga gidajen aure.
Abubuwa. Mm.
Wanda yarinya a da an saba shekara 18, 20, 20 ɗin kaza sai ga ta tafi gidan har an kai ma 20 ana mamaki.
Mm.
A wacce har ta kai kaza. To amma ciki ikon Allah yanzu sai gashi har akan haura 30, akan haura sama da haka.
A 40 ma.
To wai duk fa wayannan abubuwan na faruwa ne sanadiyyar 'yan ƙananan abubuwan da yaran yawancin suke sa buri a ransu cewa sai an yi dai kaza. Wata sai ta shirya bukukuwa na kwana 7.
Mm.
Idan wannan saurayi bai da ƙarfin da zai irin wannan abubuwan, ƙarshen ƙarshe dai shine a ya haƙura ya ce a ɗaga masa bikin, daga nan shi kina magana ta shi zama shiririta.
Mm.
Sai ya ce mazan sun zama na shaho.
Mm.
Yaudara suke, sun kasa ganin cewa su suke da matsala faruwa abin da yake faruwa yanzu.
Mm.
Me janyo mu al'umma yanzu sake al'adun baya su runguma al'adun da ke wahalar da su, kuma suna gani sun kasa fahimtar cewa wannan abin da suka ɗauko ma kansu shi ke wahalar da su, yana azabtar da su a wannan lokacin?
To. To masu saurare, assalamu alaikum, ko masu kallon mu da saurare.
Alaikum salam.
To abubuwa ne da yawa gaskiya. Na farko za mu iya cewa su 'yan yanzu suna ganin wayewa kai da ci gaba ce ta zo musu. To kuma akwai ci gaba mai haƙar rijiya. Yana daɗa yin ƙasa, yana daɗa shiga cikin zurfi ko halaka. Na biyu akwai zamani. Na uku akwai kwaɗayi da buri. Na huɗu akwai laifin iyaye. Na biyar akwai su kansu ma'auratan. Da muka dawo na batun zamani, a zamanin da lokacin ba a zo da irin waɗannan abubuwan ba, za ka ga bukukuwa ana yin su cikin sauƙi, cikin arha, kuma su fi danƙo, su fi ƙarko. Saboda ba a yi almubazzaranci ba, ba a yi ta'adin kuɗi da bukukuwa waɗanda shaiɗanu za su taru a wajen ba. Kaɗe-kaɗe ne, raye-raye ne, fati ne, can waye, wace al'ada iri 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 iri. Tun ma angon yana yi cikin nishaɗi, to har sai ya fara kuka, har sai ya fara ciwo bashi, har sai to kaga irin waɗannan sai kaga an yi abin babu albarka.
Yana dariya.
Bayan kuma abin da muka sani a addinance, auren da aka yi shi ba a yi irin wannan almubazzarancin ba ma an fi sa masa rai da ƙarko. Sannan harkar zamananci na bokonci, mutum ya yi karatu ko yarinya ta yi karatun boko sai ta ga ita 'yar boko ce, ba za a yi mata aure irin na da ba, kamar akwai ƙauyanci, akwai rashin wayewa da sauransu. Ba ta san kuma cewa shi kaɗan mai amfani ta fi mai yawa mara amfani ba. A samu a yi auren a shiga gidan mijin, duk abin da za a kashe ɗin nan a waje na almubazzaranci in zai zo ya kashe miki a gida ya fi miki amfani. Amma wasu ba sa gane wannan. Idan misali za ka kashe naira 500,000 a waje a wajen biki, ya kashe 100,000, 400 ya zo da ita gida ya sai muku abinci, ya sai muku sutura, ya sai muku kaza.
A tunanina wannan ya fi daɗi ga masu hankali fa. Amma wasu su ce sai sun kece raini, sai sun irin na wance, sai sun irin na wance. Don haka 500 ɗin nan ko miliyan 1 ɗin nan a kashe ta gaba ɗaya. Saboda haka ko da ba shi da ko kwabo, sai ya zo a zauna a ci soyayya. Kuma soyayya ba za ta ciwo ba. Da an kai wani lokaci to sai kuma a fara jin haushin juna.
To.
Wai kai ba za ka fita ka je ko ina ba ne, kullum kana gida. Eh, ni kullum ƙawayena suna zuwa, kullum suna cewa kana gida kaza. Kaga matsala ta fara samuwa. Wanda ta yiwu kuɗin ya kwashe, ba shi ma da jarin da zai je kasuwanci ko yau ya mata biki, an yi liƙi, an yi kaza.
Ya mata biki, an liƙa wa masu kalangu.
Idan yana da sana'a yi fita zai yi, ba ma za ta yi masa ƙorafin wannan. To amma bai da sana'a yi, ya kashe kuɗin ya yi auren shiga ɗaka ka yi kuka, to ai kaga akwai matsala. Sannan batun gane-gane. Idan an ce idan baki da gashin wance kada ki ce za ki kitson wance. Sannan kuma idan ruwanki bai isa alwala ba to sai ki taimama. Ko su ma mazan sai su taimama don abin kowa da kowa yake shafa. To amma ba a wannan tunanin, sai a ce lallai in akwati 10 aka yi wa ƙawata mai tafi ni, ai na fi ta kyau, na fi ta kaza, na fi ta kaza, sai ni ma an mun kamar wannan. To akwai matsala kuwa, tunda Allah ne yake ba wa mutum halin yin abu. Za a haɗu da wani ana son sa yana so amma ƙarfinsa bai kai na wancan ba. Za a haɗu waccan da kike gani ta fi ki kaza kaza an mata kaza, ko kuma kin fi ta kaza an mata kaza an mata kaza, ke ba a miki ba. Ta yiwu soyayya da ke tsakaninki da ke da wannan saurayin naki ba ta kai ta wancan ɗin da aka yi almubazzaranci ba. In kika yi haƙuri ko ma me ya asalin sai a miki. To irin wayannan abubuwan su ne suke shiga ƙwaƙwalen mutane. Sannan ma iyayen ma su ma basa, wasu basa iya takawa 'ya'yansu birki ga abubuwan da suke zuwa da shi. Cewa a zauna a yi musu faɗan ta natsu. Ke aure fa ibada ne ba sha'awa ba. Aure ibada ne ba sha'awa ba. Don haka idan an zo batun aure duba za a yi, bauta za a je ta Ubangiji. Don haka kada a zo a yi abin da zai zama ya saɓa a ƙa'ida da sauransu. A yi musu faɗa, a sa su a kan hanya. A tunanina in iyaye suna matsawa daga maza da mata suna cewa ba za a yi kaza ba, za a yi kaza ba, za a yi kaza ba, ita ma yarinya za ta fara jin ɗarɗar a ranta wanda har za a iya zama a yi abin da ya kamata.
Wato abin a nan kamar yadda masu kallo da sauraro suke kallon mu, muna tattaunawa ne da wato Alhaji Ado Ahmad Gidan Dabino, shugaban kamfanin Gidan Dabino a yanzu, kuma wato tsohon shugaban ƙungiyar marubuta haka, wato a iya cewa kuma ɗan wasan Hausa fim a wannan lokaci. Lambar waya da ake tura mana sako a kanta ita ce 08034891544, 08034891544, kai tsaye a cikin wannan zaure namu na Mai Gida Barka da Rana. Kuma muna kan wasiƙar Zayyanu Muhammad da ke Nasarawan Kaduna da Kabiru Ibrahim Birnin Kudu da ke Sabuwar Fanteka a nan cikin garin Kaduna. Yanzu in muka kalli irin wayannan dambarwa da ke faruwa, in na waiwayi shi Alhaji Ado Ahmad Gidan Dabino, ma iya cewa laifin kai tsaye ga iyaye ne ko kuma laifin ga 'ya'ya ne? Kuma in son samu ne yanzu ina mafita akan wannan lamari? Domin an riga an sha ta kai wuya. Kusan ko ina ne irin wannan matsalar tana nan, sai dai na wasu su fi na wasu girma. Kowa da irin nashi tunanin yayin da ya zo aurar da ɗansa ko 'yarsa, haka 'ya'yan da nasu tunanin lokacin da suke tunanin aurensu ya gabato tsakaninsu da waɗanda za su aura. In haka ne, ta ina za a samu mafita? Sannan wake da alhakin ya gaggawan dawo da mutane cikin hayyacinsu a wannan ɓangare?
Duka ɓangarori biyu, da gidan miji da gidan mata, kowa yana da rawar da zai taka. Da mata.
To, mu fara kallon gidan iyayen amarya.
To.
Su za su ba da.
To gidan iyayen amarya ku za ku ba da aure, an zo an nemi 'yarku, ku nemi mijin. To mu a tsarinmu ba ma son mu yi aure irin na bidi'a. Wato an ce bidi'a na wuce hankali. An san akwai bidiyoyi a cikin aure, sanda a ce a yi kaɗe-kaɗe, a yi raye-raye, a yi kaza, wannan duk bai. Amma kuɗin da ake zubawa a ciki su ne muhimmai da za a duba. Kana iya tsara abu mai kyau kuma cikin sauƙi. Kana iya tsara abu mai kyau mai tsada. Saboda haka iyaye su za su zauna da wanda za a aura. To mu za mu aurar da 'yanmu amma tsarinmu ba ma son irin hidindimun kaza da kaza da kaza. In an ɗaura yarinyar aure, a yi walima, a yi addu'a, a yi kaza, a yi kaza, a yi fatan alheri. Amma wani sai a yi owambe, a yi ranar uwa, a yi ranar waye, a yi ranar waye, a yi tayi, a yi tayi, a yi tayi, sai ka ga Kwanakin sun kwashe kamar guda 7 ana ta hidima, ana ta kashe kuɗi, ana ta bida'a. To idan miji ne ya ce sai an yi wannan, su kuma iyaye sun ce ba su so, ai ɗayan biyu ne, kai za ka ɗau nauyi ko mu za mu ɗau nauyi?
Mm. Mm.
A'a, shi zai ɗau nauyi, shi kenan shi ya ɗauko wa kansa.
Mm.
Amma su su ce ba za su yarda su yi wannan ba. Idan ya ce shi zai ɗau nauyi to ruwansa, shi zai je ya ta yi. Amma da za a ba shi shawara, shi ma a ba shi shawara ta gaske, sai a ce mata to da ka je ka kashe wannan kuɗin wajen yin wannan hidindimu, ka rage, ka raba biyu ko ka raba uku, ka kashe ɗaya a wajen biki, kashi biyu ka zo ka yi wa iyalinka wani abu.
Mm. Mhm.
Matarka ɗaya ce, in kuma kana da wata, wannan za su taimake ka. To idan ana irin tattaunawa tsakanin ma'aure mai aure da dangin da za a aurar, za a samu maslaha. Amma wani lokacin yara ake bawa dama a ce ku je ku yi tsare-tsaren ku, shi miji ya ce ga abin da yake so, ita ta ce ga abin da, ko kuma ta tirsasa wa mijin ma ko ba shi da halin yi, ta ce sai an yi kaza, sai an yi kaza, sai an yi. Da iyaye za su shigo tsakani, su ce kakkai kaza, kakkai kaza, ke kuma ba za a yi kaza ba, za a yi kaza ba, kaza za a yi. To za a samu sauƙin wannan abubuwa, saboda kowa da wahalar da yake. Dangin amarya suna wahalar kayan ɗaki, suna wahalar kaza, ga yini, ga kaza, ga kaza. Wani abu ma yanzu wai yini ma an daina a cikin dangi, sai a tafi wani gidan da ake haya, event center.
Za a yi nan biki.
Yauwa, sai a tafi event center a je a haya. Kaga dai hanyoyi wanda da a cikin gidanku, a danginku, tsakanin gidan wance da wance da wance za a haɗu a zauna a yi abu.
Na kashe kuɗi. Mm.
Wannan ma yana rage ɓarna a tsakanin lokutan biki. Amma an tafi wuni wani event center, an tafi an kai dare, an yi ko an yi kamu ko an yi kaza, wanda ba a cikin dangi ake yi ba, ba a cikin gidajen 'yan uwa ba. Amma da gidan wata kaka za a je ko gidan wani baba a yi kamun, a yi abin da za a yi daga nan a watse. Amma an fita an tafi wajen gari an yi, kaga ɓarna sai ta shigo ma a lokacin da ake irin wannan abubuwa.
Mm.
To saboda haka tattaunawa tsakanin dangin miji da dangin amarya, ko kuma tsakanin miji da iyayen yarinya, a fahimci juna, a ce kada a yi kaza, kada a yi kaza, wannan zai taimaka. Gaskiya za kuma a samu sauƙin abin an fahimci juna. Amma aka bawa 'ya'ya mata cewa su za su tsara abin da suke so da su da mijin, to wani za a takura wa mijin in ba shi da hali, kuma in yana son abin dole sai an yi, in ba ya sa ba ma daga nan auren ya rushe.
Mm.
To kaga sanya idanu da iyaye za su yi su biris ya haifar da matsala kenan. Da haka yana akwai rawa da za su taka.
Mm.
Ni na san wanda in an zo za a yi auren ya zai ce ba na son bidi'o'i, ba na son kaza. An ɗaura aure an yi kaza, an yi kaza. To kawai abin da za a yi ka zo a ɗauki matarka. Akwai wanda na sani nan ƙofar gida an kawo tarin motoci za a ɗauki amarya, kawai ta wata ƙofa ya fita ya ɗauki matar ya kai ta gidan miji.
To, shi da kanshi.
Wallahi uban da kansa ya je ya kai ta. Nan ana ta ihun ina, ya ce
Eh, wato kwatankwaci irin wannan na gan shi akan wani babban malamin makaranta a nan garin Kaduna, Dr.
ai shi ya kai ta gidan miji. Yauwa.
Yusuf Nadabo. Har yanzu ina kwatanta irin wannan abun da shi. Ran da aka ce an ɗaura auren ɗiyarsa, kaga ana ganin su 'yan boko ne kuma dole akwai abubuwa da za a yi ta yi akan wannan rayuwa wanda kilan mutum zai ga abin nan. A'a, shi da kansa ya sa matan a mota, ba ma cikin garin Kaduna ba, har wani gari.
Yauwa, ya kai ta.
Daga ita sai yayarta, sai mutum mata biyu da shi da abokin shi.
Wanda za a raka ta.
Eh, suka eh shi mutum ma yana nan yana ta tunanin yadda za a samu mota a aika a yi kaza a yi kaza.
A je a yi mata faɗa. Eh, motoci wani sai an haya, wani sai an kawai sai ya ga.
Sai da suka kusan garin ma sai ya kira ango a waya, kana ina ne?
Ce kana ina?
Ya ce yana gida. Ce to ka jira ni ina shigowa.
Ce ga jira.
Lafiya baba? Ya ce ina zuwa. Yana zuwa sai ga amarya, a sai ce zo nan.
To ka.
Ina gidan amarya yake? Aka ce wuri kaza. Ce mutum. Ana zuwa aka ji amarya, ce to bana son komai. Wata tare tare mutane a ta kaza kaza, a ka dai amarya ni nake da haƙƙi in kawo ta gidanka a saboda. So duk ire-iren waɗannan abubuwan a yanzu duk kilan da a ce iyaye za su fahimci wannan tsarin da ake yi, a ce kuma an tattaro abu an zauna lafiya da kila.
Gaskiya.
Wani babban fitina ma da ke shigowa cikin al'umma yanzu. Cikin sati 2 ko sati 1 da ya wuce zuwa yanzu, na samu cigiya ko in ce complain akan yara sun gudu daga gidan iyayensu, 'yan matan kuma yara.
Saboda.
Saboda ɗan ƙaramin abun da kilan ɗan yin faɗa akan batun ba a son ki tsaya da wannan, ana son ki tsaya da wannan ne, kawai sai yana tattara ina ta gudu bar gidan. Shi ma kanshi saurayi da aka gudu domin shi bai san ina take ba, da shi ake tallaba. To duk ire-iren waɗannan abubuwan masu haɗarin gaske da dole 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 iyaye sai sun mai da hankalinsu sun kuma dawo cikin tunaninsu in fa har suna neman su zauna lafiya da su da gidajensu da kuma iyalansu.
Gaskiya ne.
Domin ba kowa zai fara yin jan ido ba lokacin da irin wannan lamari ya faru face iyaye, musamman uwa da take kusa da ƴarta fiye da kowa.
Mai sauraro, da yanzu ga kunna akwatin rediyon ka ko ka buɗe akwatin talabijin ɗinka, kana sauraron shirin Mai Gida Barka da Rana kenan da ke kan zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa mai albarka ta DITV da kuma Rediyon Alheri a nan cikin garin Kaduna. Tare da ni jagoran shirin Usman Shehu Shagada da Gasa. Kuma a wannan rana muna tare da tsohon shugaban ƙungiyar marubuta kuma shugaban kamfanin Gidan Dabino a yanzu, wato Alhaji Ado Ahmad Gidan Dabino MON, kuma ɗaya daga cikin wato jaruman wato fina-finan Hausa a wannan lokaci. Ko in ce tun daga dacen har kawo yanzu ana ta ja. Batun da muke tattaunawa a kansa shine kan lamarin yadda iyaye suke barin 'ya'ya suna shigo da tsare-tsaren bukukuwa ko yin abubuwan da ya saba ma al'adu, wanda ƙarshe za ga an ƙure tunanin namiji ko an ƙure aljihunsa, wanda in ba a yi da gaske ba ya tattara abin da yake da shi ya gama kashin biki, ƙarshe da an zo sai ga an fara walle-walle, in ba sa ba sai ga aure na neman taɓarɓarewa zuwa rabuwa ko wani abu kwatankwacin haka. Bari waiwai masu kallon mu da sauraron mu in ya so kafin nan mu ƙara waiwayan cikin zauren namu a wannan rana. Asama'u Husna da ke unguwan Kanawa a nan cikin garin Kaduna ta ce na baƙo barka da zuwa. Allah ya sa mu dinga aiki da abin da aka faɗakar da mu. Amin summa amin, daga shafin Mai Gida Barka da Rana kenan. Nafisa Kasim da ke FCE Zaria a wannan lokaci, ɗalibin makaranta, ta ce na tare da ku a cikin wannan zaure na Mai Gida Barka da Rana. Ina wa baƙo barka da shigowa cikin wannan zaure mai albarka. Allah ya bashi ladan tunatarwa kuma ya sa koma gida lami lafiya. Shi ko wannan mai sako cewa yake shirin Mai Gida Barka da Rana, jinjina da fatan alkhairi a gare ku. Babu shakka kun cancanci a yaba muku akan irin himma da ƙoƙarin ku. Kullum muna kasancewa tare da ku a cikin wannan zaure na Mai Gida Barka da Rana. Sunana Haruna Adam da ke Kinkinau a nan cikin garin Kaduna. Ya ce zan yi amfani da wannan dama domin in miƙa murnarmu ga ɗaukacin al'umman duniya baki ɗaya bisa zagayowar wannan wata na Rabiul Awwal. Muna fatan Allah shi datar da mu da irin falala da alkhairan da ke a cikin wannan wata da aka haifi fiyayyen halitta. Kuma ina taya 'yan uwa, tun ma muna taya ka murna da 'yan uwa gaba ɗaya murnan wannan wata mai albarka na Rabiul Awwal, watan da aka haifi fiyayyen halitta na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To wannan mai sauƙi cewa shirin Mai Gida Barka da Rana, ina wato madawaki da kai da mai girma gwamnan Alfawa Alhaji Ado Ahmad Gidan Dabino, ina muku fatan alkhairi da fatan malam zai koma gida lafiya, daga Khalil M Sani da ke gundumar Rigasa a nan cikin garin Kaduna. Wannan mai sauƙi salam, gaskiya wannan batu haka yake, sai dai mu ci Allah ya ba mu ikon gyarawa, da fatan malam zai koma gida lafiya. Allah ya saka masa da alkhairi, daga Baban Gaji Ofisa da ke Gubutar Roundabout kasuwan bacci a nan cikin garin Kaduna. Wannan mai sako ke cewa sunana Ɗan Juma da ke Kabalan Doki. Farko sai ce muku assalamu alaikum, barka. Laifin har da mai neman auren, hakan shi ya haddasa auren, hakan shi yake haddasa auren jari. Saboda yanzu haka 50,000 akan 50,000 sai ta ɓace a kayan sa rana kawai, ba ma batun waɗansu abubuwa na hidindimun yau da kullum ba. Iyaye dai ku dage ku gyara, domin wannan babban fitina ne da take tunkaran ku, wacce in ku sake ta ci gaba da mamaye gidajen ku, to ba shakka abin ba zai muku daɗi ba. Daga Ɗan Juma Kabalan Doki a nan cikin garin Kaduna. Shi ko wannan mai sako cewa yake salam shirin Mai Gida Barka da Rana, gaisuwa mai tarin albarka. Lalle baƙo ya cancanci yabo. Malam, wannan maudu'i ya yi daidai da yanayin da ake ciki a yanzu. Ku kira ga iyaye su domin su ma suna taimakawa yaransu a wannan yanayi. Daga Nasiru Salihu Lafiya Adam Mai Rai da ke Rigasa a nan cikin garin Kaduna. Shi ko nan, ita ko wannan mai sako cewa take shirin Mai Gida Barka da Rana, jinjina da fatan alkhairi a gare ku. Sunana Maryam Fa'iza da ke hayin Dan Mani a nan cikin garin Kaduna. Wannan mai sako kuwa cewa ke salam shirin Mai Gida Barka da Rana, wannan faɗakarwa ta yi, don Allah Don wallahi an sa an rasa aure da dama, wato aure ya lalace da dama sanadiyan buri da 'yan mata suke yi. Allah ya tsare ku tare da gidan Alheri Rediyo gaba ɗaya. Daga MMN Sultan. To, Maman Sultan kenan. Ina fahimci wannan kalmomi. Shi ko wannan mai sako ke cewa shirin Mai Gida barka da rana, fatan alkhairi da kuma jinjina a gare ku. Zan so tunda Allah ya kawo gwamnan Alfawa a yau ya faɗakar da 'yan mata su rage buri, musamman irin gidajen da ake nunawa a cikin fina-finai, su daina ɗauka alalai dole sai sun shiga irin waɗannan gidaje. Ko da ciki da falo ne ma ta samu ta ƙura temani kai, ko ciki ɗaya ne ma in ta samu wata rana in Allah ya ba mai gidanta daga baya sai ya gina mata nata. Domin su fa sun ɗauka yawancin irin gidajen da ake amfani da su a ce an kai amarya ko kuma an gina ma amarya ko ga amarya da mijinta a ciki suna soyayya, sun ɗauka wato da gaske ne. Da haka muke fatan za ku ji hankalin irin wani magidanta. Daga Maman Hassan da Husaini da Kilas Post of Rigasa a nan cikin garin Kaduna. Wannan mai sako kuwa cewa yake salam shirin Mai Gida barka da rana, fatan alkai da kuma jinjina a gare ku. Babu shakka iyaye ku mai da hankalinku akan 'ya'yanku. Waɗansu iyayen ma suke tsara wa 'ya'yan cewa ku ce ma mijin kaza, ku ce mai kaza, dan wai ita ba ta son yatta ta tashi biki a ce an samu raguwar hidima a cikin bikin yatta. Daga ƙarshen ƙarshe dai sai kaga kowa na jan ido, daga ita har mai gidan har surukin nasu. Da fatan duka za a taru a gyara. Daga Hauwa, daga Alimatu Sadiya da ke Nasarawa nan cikin garin Kaduna. To bari in dakata nan kafin ci gaba da karanta tarin wasiƙun da ke gabanmu. Ɗazun waccan ta yi batu akan batun yanayin da ake samun kai a cikin duniyar fina-finai.
Na'am.
Yawanci mata akan alakanta mu buri da mata suke sawa a ransu akan irin wa'annan abubuwa. Ta ga kilan yarinyar da aka gidan tsara ta ce shekarar ta 18 ko 20, kuma kilan mama ta fi ta kyau ba ne, kilan ta fi ta ma kwali a hannu na makaranta, amma ga can ta shiga wani gida mai manya-manyan kujeru, ga central AC, abubuwa iri daban-daban.
Gaskiya. Hankaceci.
Ban sanya za ku wa masu kallon masu sanya buri a ransu irin haka ba.
To, abin da yake faruwa, masu rubutun labarin ne wani lokacin tunaninsu sai ya tafi sama.
To.
Ba sa duba yaya rayuwarmu take. Shin a ƙasar nan kashi 50% ne masu jin daɗi ko kashi 10% ko 20 ko 30? A tunanina in ka tashi rubutu na labari sai ka duba yaya mutanenka suke, wa'anne ne suka fi yawa, sai ka fi a kansu. Kowa ya sani ba rabin mutanen ƙasar nan ba su ne masu jin daɗi ba, ba su kai rabi ba. A dai ce 20 ko 30 watakila. Saboda haka in ka tashi sai ka ɗauki rubutun naka ka yi shi akan mutum kashi 70%. To wannan shi zai taimaka ma ka yi abin ya zama madaidaici.
Daidai da hankalin mutane da suke kallon.
Daidai da hankalin mutane. Dan za ka ga kai da ganin wani ko wasu gidajen da ake nuna a fim, ka san ba tunani ne na masu matsakaicin abu ba. Ana ƙura a daka ne. A tafi gwamnoni, 'yan majalisa, shugaban ƙasa da sauran manyan sanatoci da sauransu. To kaga in ka ɗauki wannan rayuwar su nawa ne wa'annan? Masu kuɗin kuma su nawa ne? Saboda haka ya kamata masu rubutunmu a cikin fina-finai su dinga yin rubutu na daidai da hankalin mutane. Ba kullum a yi ta ganin White House ba, manyan motoci, kaza, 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 kaza. Gaskiya ne ana zaburar da mata, ana yi musu ƙaimin cewa sai sun shiga irin wannan gida. To wannan kuma an ja su ne wata hanya wadda za ta kai su ga halaka. Don idan mace ta ce lallai sai abin da take gani a fim za ta yi, to za ta gama rayuwarta ba ta yi auren ba.
Da wuya a haɗu irin wannan gidan.
Da wahala, ba kowa ne zai haɗu da wannan wahala. Saboda masu irin wannan gidajen matansu ma daidai ne. Turawa ne mafi yawansu. Ba ƙara auren suke ba, ko ba gane ba.
Eh.
Saboda haka macensa ɗaya yana da motarsa da 'ya'yansa da waye da sauran shi kenan. Ko ɗaki 1000 ne a ciki matarsa ƙwaya ɗaya ce.
Saboda haka idan kuwa za a zo a rayuwarmu a cikin unguwanni, za a ganin ana da mata uku, mata huɗu, mata biyar, mata mata uku zuwa huɗu.
Ga su nan.
To kaga wannan 'ya'ya 30, to wannan kaga rayuwa ba irin waccan ake ɗauka ba.
Eh, ga 'ya'ya 30 ko 40.
Saboda haka ita ya kamata masu rubutu su ɗauka. Wata rana mun je wani taron marubuta a Kankiya, a sunan wani ya tashi. Sai Allah shi tambaya ce da shi, wai su masu rubutun nan kullum suka tashi rubuta littafi sai su ce yana da babban gida, yana da mota, yana da kaza, yana da kaza, yana da babban aiki, ya je ƙasar Turai, ya yi kaza. Shin ku ba kwa rubutu game da irinmu talakawa ne?
Yawwa.
Ko mu ba ma cikin layin rayuwar da kuke abin nan?
Eh.
Ya ce sannan kuma an tashi kullum sai a ce mai kyau, mai kyau, macen mai kyau, mijin mai kyau. To mu munana ba a labari akan mu, ba za a so mu ba. Ka gane, kaga kuma gaskiya ya faɗa.
Eh, mm,
Saboda haka sai na ce gaskiya ne wannan tunanin da suke, gaskiya yana wuce hankali.
mm.
Duk wanda zai ɗau wannan magana ce kyakkyawa ta kaza ta kaza ta shi kansa ma mai labarin yadda yake siffanta mai macen ma bai taɓa ganin irin ta ba.
Eh, ta gani ba.
Wanda zai ce ma aljana ce ne ko siffar kyan da yake siffantawa, ka gane?
Mm, mm, yadda ake ake zuzuta kyan nasa.
Yauwa, saboda haka to haka mata ma da yawa sun yi ƙorafi a wajen. To kuna zancen fara doguwa waye, ba ku zancen mu gajeru baƙaƙe kaza kaza kaza, ko mu bayan da za a yi da mu ko kaza kaza, ka gane irin wannan sai suke ta ƙorafi, suke ta ƙorafi. To saboda haka ya kamata masu rubutu su dinga taɓa nan, suna taɓa nan, suna taɓa nan, ka ai ta tafiya waje ɗaya, ai ta tafiya waje ɗaya. To mutane abin zai gundure su, bayan ya gundure su sannan za su ga kamar su ba sa cikin mutanen ma da ake magana kenan.
Mm,
Kullum rayuwar sama ake, rayuwar sama ake, bayan kuma shi mai rubutun ba haka yake ba, ko kuma mai shirya fim ɗin ba haka yake ba.
mm. Shi kila ma in ka gan shi abin tausayi ne.
Ka gani gidan da ake kai shi ko hotel ɗin da ake kai shi a saka shi ya wasan, gidansa ba irin wannan ba ne.
Mm, mm. To,
Ba shi da irin motar da yake hawa a labarin watakila.
to.
To amma an kai shi nan ya zama shine mijin ko waccan budurwa ita ce wannan. To kaga duk abin sai ya zama mafarki, labari, hira hira, almara almara. So a dinga ɗauka abin da yake na gaske ana yin sa, mutane za su fi amsarsa.
Mm, mm.
Wannan shine ni shawarar da zan bayar.
To ƙalubalenku 'yan mata ko in ce mata wanda yawanci irin wannan tunanin ke jefa su cikin ruɗani, yana hana ku ku tsaya tsayin daka ku riƙe wanda ke son ku da gaskiya. Maimakon haka ma sai ku faɗa cikin ruɗu, kuma ƙarshen ƙarshe abin da ba a so ɗin da shi ne zai zo ya faru. Wanda bai kai darajar wanda kika ya zo neman ki da farko ba shi ya koma ana dubawa. Muna fatan iyaye za ku ƙara mai da hankalinku akan haka. Bari mu ƙara kallon masu kallon mu da sauraron mu wasiƙunsu, wato kafin mu ƙara waiwayan cikin wannan zaure namu na Mai Gida Barka da Rana. Wannan mai shiga cewa assalamu alaikum shirin Mai Gida Barka da Rana, ina ma babban bako barka da zuwa, fatan Allah ya mai da shi da lafiya. Daga Usman Garkuwa da ke Kurmin Mashi, a garkuwan Sabon Layi kenan da ke Kurmin Mashi a nan cikin garin Kaduna. Shi ko wannan mai sako cewa ke shirin Mai Gida Barka da Rana, assalamu alaikum, fatan alkhairi, ina bako barka da zuwa. A gaskiya ana tsawalawa kuɗin aure. A yanzu ba kowa ke da ƙarfin yin aure ba. Abin da za a lissafa sai ka ga yana sanya wasu wanda ba su da auren tsoron shigowa cikin gidan auren, tsoron yin auren saboda suna ganin ba su da yadda za su iya yin wayannan abubuwa. Ya kamata dai iyaye ku taru ku zage damtse ku kawo ma kanku mafita domin samun sauƙin rayuwa, domin hakan zai taimaka 'ya'yanku su daina yin kwantai a cikin gidaje. Da fatan za ku tashi lafiya. Daga Aisha Banufiya da ke Ɗanmani a nan cikin garin Kaduna. Shi ko wannan mai sa ita ko wannan mai sako cewa take assalamu alaikum wa rahmatullahi, ina ma malam barka da zuwa, Allah ya ba da ladar tunatarwa, amin. Da fatan za ku tashi lami lafiya. Daga Murjanatu NTI da ke nan cikin garin Kaduna. Wannan mai sako kuwa cewa yake shirin Mai Gida Barka da Rana, ina muku fatan alkhairi, ina ma bako barka da shigowa wannan zaure mai albarka. Daga Momi Muhammad Kainuwa da ke Tudun Wada a nan cikin garin Kaduna. Wannan mai sako kuwa cewa yake shirin Mai Gida Barka da Rana, ina muku fatan alkhairi, jinjina da kuma yabawa irin himma da kuma ƙoƙarin ku. Ai ba nan matsalar ma take ba, matsalar a nan shine yadda iyaye suke baiwa 'ya'yansu ragamar su zaɓen ma kansu da kansu miji ba tare kuma da sun nemi su bincika ma kansu, wato su bincika ma 'ya'yan mijin da 'ya'yan suka zaɓo ba. Wannan ke sa a zaɓi mutumin dare, domin da yawa 'ya'yaye suna son wanda ya fi iya kwalliya ne, Su kuma iyaye sun gajiya sun ga yau, don haka za su iya hango abin da 'ya'yan ba su hango ba. Wannan abu ne mai haɗarin gaske. Muna fata iyaye za su gyara tunaninsu kuma Allah ya ba da iko a ja hankalin iyaye akan haka. Wato wannan gaba tana da matuƙar muhimmanci ga rayuwa. Rayuwar duka mutane guda biyu. Yanzu an samu ma 'ya'yanci a cikin gidajen aure. Mafi yawan lokuta kawai 'ya'yaye suna ganin sun riga sun yi karatun da ya ma yafi na iyayen nasu yawa. Da haka yanzu sun waye ne. Waye wanda suke ganin ba za su iya shigowa cikin wata da'ira da za su iya ɗaukan tunanin iyayen ba. Su yanzu suna da nasu ƙashin kansu. Su kuma iyayen ganin 'ya'yan sun riga sun yi karatu sun kai wani matsayi, don haka suka zira musu ido ne kawai. Suna fatan su yi ma kansu da kansu komai a cikin tunani ba tare sun sa masa hannu ko sun shawarce su akan irin mijin da ya kamata a ce sun duba ko sun zaba ko sun yarda da shi a matsayin abokin rayuwa ko abokin zama ba. Ƙarshe da an yi abun sai ga ba za a je ko ina ba.
To, idan dai an bi son zuciya za a ga bacin zuciya. Idan an ce son zuciya, bacin zuciya. Idan mutum ya haifi 'ya'ya, mace ko namiji, kuna da haƙƙi a kan 'ya'yanku. Kuna da haƙƙi kan abin da kuka haifa, ku zaunar da su, ku ɗaura su a bisa hanya. Don ba su suka haife ku ba, ku kuka haife su. Ba karatu ba ko huda huda alhuda huda ne su ƙarewar karatu. Ai baba ma da babansa. Idan mutum har ya yarda cewa an haife shi, to don me ba za a gaya masa abin da ya kamata ba? Babu zancen yin karatu ko kuɗi, ko kuɗi kake da shi ko karatu, mahaifi mahaifi ne ko mahaifiya mahaifiya ce, kuma tunanin babba daban yake da na yaro. Sai a zaunar da mutum a gaya masa kaza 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 shine daidai. Idan mutum ya ƙi, to har gurin Allah kai mahaifi ko ke mahaifiya kin sauke nauyin da ya hau kanki. Kai ki gaji, ki faɗi, ki faɗi, ki faɗi. Idan an samu saɓani a ciki, daga baya za a zo a ce ai kuwa inna ta gaya mun ko baba ya gaya mun ko dangi sun gaya mun, ban yadda ba, yau gashi ina da na sanin abin da na yi. Saboda haka ina kira ga iyaye su dinga tsawatarwa ko ba da shawara, tunda lokaci yayi da wasu za ga ba faɗa za a yi ba. Shawara ce, ya kamata a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. To yi taimakawa da wannan ɗin, kar kuma a bawa ya ragamar jagorancin komai nata. Haka ma 'ya'yan maza masu aure.
Amma me yasa ka ce lokaci yayi da shawara za a ba da ba tursasawa ba?
Yau abin da yasa aka ce in aka ce tursasawa, idan yanzu misali wadda take ganin ta yi karatun boko, ta yi digiri ko ta yi masters ko ta yi PhD, wataƙila ta fi kowa karatu a gidan. Sai take ganin ko ita ce ma take ɗauke da gidan. Ka san akwai wannan matsala. To idan tana ɗauke da gidan za ta ga komai ba za a iya gaya mata ba sai to, amma dole ne a gaya mata, a bata shawara. Ba duka a yi a lokacin, ba zancen zagi, ba da shawara, ya kamata a yi kaza saboda kaza, a yi kaza saboda kaza. Wannan faɗakarwa ita ce tafi. Ba za ka zo ka dake ta ba, ko ba za ka zage ta ba, ko ba za ka, sai dai faɗa. A yi mata faɗa na gaskiya na Allah da Annabi, a gaya musu shawarwari, ko namiji ko mace. Saboda akwai lokacin da mutum in ya kai a gidan ya yi ƙarfi ko akan karatu ko akan kuɗi, to shi ne mai jagorancin gida, shi yake yin kaza, shi yake yin kaza. To wannan shine ba za ka zage shi ba, za ka yi masa faɗa ba, ba za ka doke shi ba kai, sai dai ba da shawarwari. In dai mutum mai biyayya ne, mahaifansa za su zaunar da shi su ce bar kaza, yi kaza, bar kaza, yi kaza, bar kaza, yi kaza. Ni a ganina wannan zai taimaka a samu maslaha a cikin irin wayannan abubuwan da suke damun al'ummarmu. Amma zuba idanun, a yi shiru, a rufe idanu, a ƙi magana, to nan kuma babbar illa ce. Har a gurin Allah iyaye ba su sauke nauyin da ya hau kansu ba. Dole suna da haƙƙin su faɗa, dole suna da haƙƙin su ba da shawara, dole suna da haƙƙin su ja hankali, kuma su ci gaba da yi, su faɗi su ƙara, su faɗi su ƙara, kada su gaji. To wannan ne zai taimaka ko yau da gobe ana yau da gobe. Idan matsala ta faru, har a gurin Allah ba za a kama ka da laifi ba. Ita ma ba za, ko ƴar ko ɗan ba zai ce ya same ka da laifin baka gaya masa ba. Shi sa na ce ba duka ba zagi, sai jan hankali. Don duka ba zai magani ba, zagin ba zai magani ba, amma kira da nasiha zai iya yin magani.
To muna fata iyaye za ku natsu kuma a hankalta akan irin wannan badakala da ke faruwa a cikin yawancin gidaje, ta yanda abubuwa na wakana tsakanin iyali, amma iyalan ko iyayen suna ta yin abubuwan nasu tsakaninsu da 'ya'yansu, abin sha'anin a murɗe ko a taɓarɓare.
Abbas Sadiq da ke Abuja Road da gasa a nan cikin garin Kaduna, sai mu ce mu ne maka san barka Abbas Sadiq, muna fata kai ma kana lafiya, ce a gaishe mushi da chairman. Allah ya sa ya koma gida lafiya. PRO2 na ƙungiyar masu wani shirin Mai Gida Barka da Rana, Muhammad Dalib da ke Kajuru a nan cikin garin Kaduna, ya ce ina ma mai gabatar da shiri da kuma bako barka da zuwa, da fatan abubuwan da a saƙon da bakon zaure yake faɗakarwa kai zai zamanto ya amfanar da mutane, kuma mutane za su ɗauki darasi mai girma wajen ganin sun gudanar da abubuwansu ba tare da an ci gaba da samun tsaiko ko ƙalubale a cikin iyali ba, kamar yadda da yawa daga cikin gidaje ake fuskantar irin waɗannan matsaloli. Fatan za a yi a gyara kuma al'amura su inganta su kyawu. Allah ya sa ya koma gidajen shi lafiya. To wato Muhammad Dalib da ke FCE Zaria, sai mu ce mun ga saƙonka kuma muna maka fatan alheri kamar da kace ka nema bakin zaure jinjina da kuma fatan alheri. Wannan mai sako cewa yake shirin Mai Gida Barka da Rana, jinjina da kuma fatan alheri a gare ku. Ina jin daɗin sauraron wannan shiri na Mai Gida Barka da Rana. Allah ya ɗaukaka wannan gida da kuma wannan wato zaure ne Mai Gida Barka da Rana. Da fatan za ku tashi lami lafiya. Maman Sultan ya rigasa a nan cikin garin Kaduna. Maman Sultan ya ƙara dawo da wasiƙa kenan, tunda ɗazu na ce ban gane MMN ɗin nan ba, sai ta rubuto shi gwara-gwara yanzu dan in gane kenan. To na gane, na kuma karanta. Shi ko wannan mai sako cewa yake shirin Mai Gida Barka da Rana, fatan alkhairi da kuma jinjina gare ku ga bako, ga kuma Allah ya bashi ladan tunatarwa da kuma nisarwa. Wannan matsala da ake fama da shi na hidimar wato na buri da 'ya'ya suke samun ransu, har cewa sai sun sai abin da ake yi a waɗansu daga cikin fina-finai ko suna browser suna ganin gidaje da gadaje da abubuwa kala-kala, su ce su ma suna fatan su mallaki irin wannan gadan ko wannan gidan ko wannan kaza ɗin, wanda hakan baya yiwuwa. Wai baka ganin cewa laifin na iyaye ne? Da a ce iyayen suna zaune da 'ya'yan suna nuna musu abubuwan da ke faruwa fa, yawanci zane ne ma a cikin Google ɗin nan. Da kilan 'ya'yan sun fahimci cewa hangen dala ba shiga Birni ba ne, ji wani mawaƙi.
Birni ba. To gaskiya ne, wani lokacin abin da yake faruwa, ka san mata su suka fi zama kusa da yara a gida. Wani lokacin magidanci ya tafi nema baya kusa. Wani lokacin iyaye mata suna yi wa iyaye maza birin-birin, ba ma sa iya sanar da su me yake faruwa a wasu abubuwa. Domin dai namiji ba zai zauna ce da yarsa je kiki ce wanda zai aure ki sai yayi kaza, sai yayi kaza, sai yayi kaza ba. Mafi yawa mata su suke da wannan matsalar. Su ne masu son bid'a, su ne masu son sai an yi mata abu na kecere ne sai ka gane. Su ne in wani kuɗi aka kawo ko wani kaya aka kawo za su iya amshewa ma mai gidan bai sani ba. Saboda haka shi mai gidan dai zai dinga yi wa uwar gidansa tunasarwa da wa'azi da kira cewa kar ta yadda ta munafince shi a bisa harkar auren yarsa, domin ta munafince shi ta ci amanarsa. In bai san wani abu ba tana shirya wani abu, to idan abu ya ɓaci kada ta yi kuka da kowa, ta yi kuka da kanta. Kaga wannan kenan. Sannan idan ya san komai, ya san abin da ke, to ya zauna ga uwar ga yar gashi, kowa ya masa faɗa da uwar da yar duk ƙarƙashinsa suke, ya musu faɗa kar su yadda su yi kaza, kar su yadda su yi kaza, harka auren nan kada a yi kaza, kada a yi kaza, kada a yi kaza. Idan aka yi sa'a suna ji, suna ji, za a samu sassauci. Amma wani idan ya yi shiru ba zuwa zai wajen sauran hidimomi ba, su za su tafi su yi kaza, su yi kaza, su yi anko, an yi kala biyar, an yi kaza. Ka fahimci abin da nake nufi? Shi namiji ba lallai ya san duka wayannan abubuwan ba, dan tayi an ce a ai za su je su yi kaza kaza, amma ba zuwa zai gani ba. To kira da wa'azi da jan hankali shine zai taimaka. Haka game da kallon fim, ai ana ganin daman duk wanda ya shekara 18 zai iya kallon wani fim na kaza na kaza na akilai. To in iyaye suna zaune da yaya suna kallon wannan, to su za su dinga dakushe wa yaran zuciyarsu wajen ce musu kada ku yi kaza, wannan abin da kuke gani mafarki ne, wasa ne, drama ko ba shine ba ake cewa kwaikwayo ne ake kawai ana kwaikwayo kaza kaza kaza. Ba lallai ba ne kowa sai ya samu haka a rayuwa. Allah yana tsara kowa rayuwarsa yadda ya ga dama.
Ka iya zama mai kuɗi, ka iya zama talaka, ka iya zama matsakatsaki, ka iya zama mai rufin asiri duka. Don ana gaya mutum, ana gaya mutum, ana gaya mutum yau da gobe, ina ga insha Allahu maza da matan, wato matasa mata da maza, za su ji, za kuma su fahimci me ake gaya musu. In ma ba su ji a lokacin ba, ai akwai mutuwa, akwai rabuwa, akwai tsufa. Ran da ba mutumin da yake gaya musu, da kansu za su zauna su yi karatun ta su ce ai an ce musu kaza, an ce musu kaza.
Wato da yawanci ƙorafin da ake yi akan batun da ya shafa akwati mai taya ne. Dan akwai wani mawaƙi ma da ya taƙarƙare wani waƙa akan iyaye a janye akwati. To yanzu firgicin da ake ciki ya ma wuce batun akwati mai taya.
Yanzu na bidiyoyin bikin ne. Bidiyoyin biki.
Na hatsaniya da suke cikin gidajen hidindimun da ke cikin bikin ne.
Yauwa. Na gaya maka sai ka ga abu ya kai shida. An yi yau, wani za a fara tun Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar za a ɗaura.
Juma'a, ranar Asabar za a ɗaura aure.
Kaga kwana shida? Sannan fa a ce za a kai amarya. To wannan kullum ka kaddara cewa duk kullum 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 a wannan ka kashe in babban biki za ka yi ka ce 100,000, 200,000. To idan ka auna wannan ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, sai ka kashe miliyan 1.
Miliyan 1 da wani abu.
To ni na san bikin da aka zo za a yi, abin da aka ce ɗakin taro naira 1,200,000 ake so a biya.
Ɗakin taron kawai.
Ɗakin taro kawai.
To.
1,200,000.
Kila kuma bayan an biya ɗakin taro za a biya kuɗin abincin da za a ci a ɗakin taron.
Ai da mun banda abinci kawai za a yi maka kwalliyar ɗaki, za a yi abin nan a nan Kano ne. Ba na son faɗi sunan wajen taron. A 1,200,000. Sai aka zo juna. Ga za a yi kaza kaza, na san mai wajen, na ce na san mai wajen. Ya za a nema musu sauƙi, wai su so suke a musu rage.
A miliyan 1.200.
Da kyar wai da na sa baki aka rage 300,000.
Ya zama 900.
Ya zama 900.
Kuma dududu awa 2 ko 3 za a tashi.
Awa 2 ko 3. Sai ni na kira masu amna ce ku yanzu wannan 900,000 da za ku biya na ɗakin taro, ku je ku samu ɗan ƙarami na 200,000 ku biya 700,000 ɗin nan ta ishe ku in kun zauna gidanku ku yi amfani da ita. A ai abin da ya sa saboda kaza saboda kaza wajen ya fi an fi sanin sa na 'yan gayu ne waye waye. To kaga irin wannan kwaikwayo ne da ganin an wa wance, an yi wa wance, to wance ma tana son sai an mata. To daga haka wannan gasar ita ke kai mu mu zurma ga halaka. Ci bai zama ɗaya ba, ƙoshi ba zai zama ɗaya ba. In baki da gashin wance. Kana ki
Kuma duk ɓangarori biyun kenan iyayen suna da rai.
Duk suna nan.
Suna kallon abin da angon yake shirin yi, suna kallon abin da amarya yake.
Suna nan suna kallon abin da angon yake. Ƙarshe ma sai da aka kira angon aka ce ai ya kamata wannan abin a koma a yi na abin nan. Shi angon ma sai ya ce ai shi gaskiya nan ɗin da yake so yi. To ƙarshe dai shi da wai ɓangaren ango amarya ne ake son su biya, sai shi mai biyan ya ce a'a ni in dai ba za ku dawo na wannan na 200 ba to ba zan yi ba.
To.
Ƙarshe shi angon ya yarda ya biya 900 aka je aka. Iya ɗakin taron kawai banda abin da za a ci. Kuma za ka yi mamaki abin da za a zo a ba mutanen nan ba zai kai 900,000 ba.
A wanda za a ci.
Abin da za a ci a wajen ba za a kashe 900,000 ba. Amma gashi an ba da ɗakin taro kawai an biya 900,000 wanda wai miliyan ɗaya da rabi a da ɗari biyu ake biya. So kaga an yi almubazaranci ne wannan.
Katutu.
An yi caca kuɗi.
So duk ire-iren wayannan abubuwan idan masu ƙaramin ƙarfi suka kalla sai su ce su ma fa ko ba a kai cikakke ba to a yi ɗan yi.
Sai su ce to a wai su ma sai an kula nan a yi ɗan ƙarami. To dole ne. Ai akwai wanda ana ɗaura mata aure ranar da aka ɗaura aure za a ɗauke ta a kai ta gidan miji. Akwai wanda kuma ranar da aka ɗaura aure za a yi walima ta ɗaurin aure, a yi addu'o'i, a ci abinci a ƙofar gidansu ko wani ɗan guri da aka ware wata 'yan makarantar islamiyya a yi addu'o'i shikenan Allah ya sanya alheri, Allah ya sanya.
A ci abinci a ƙofar gidansu a tashi.
Su ma suna son tasu ta mata su je su yi walima su yi addu'o'i da waya ɗauko malama ta yi tambihi shikenan a tafi. Ya fi lada. Amma sai an zo a mai da mace a irin kwalliyar nan da ake ka ga mace ta zama kamar za ta je tashe.
Kamar ojojo eh.
Allah la a shafa mata koya da katamburi da gazal duk ta canja kama.
Eh, eh,
Kai gangan ganganta ka ce wannan matar ta kace ta fita hayyacinta wallahi.
eh.
Ko ba sallah. Duk wanda aka yi wannan kwalliyar ta 10,000, 20, 30, 50, 100 a ba sallah, ba azhar, ba al'azhar, ba magariba, sai yawwa sai an yi dobil za a haɗa.
Wani nan ba sallah, ba azahar, ba la'asar, ba magariba. Sai da isha in ya zo a haɗa. Eh.
To kaga ne amfani almazaranci ne wannan.
Ah, to Allah shi kyauta. A cikin daƙiƙanmu kusan minti 2 ko 3 ko 4 da ya rage mana.
Zan so mu koma baya kaɗan. Al'adu a matsayinku na marubuta kuma masana akan abubuwan da ke faruwa cikin al'adun bukukuwa a baya can. Yanayin gargajiya, waɗansu irin bukukuwa akan yi a wancan lokaci a baya da kuma tsarin kilan tsarin bukukuwa a wancan lokaci a cikin 'yan mintunan mu suka yi saura.
To, gaskiya auren da ai yawanci iyaye ne masu ke haɗa shi. Misali, kana da 'ya, ina da ɗa, mun zo muna tattaunawa su ce kaga kuwa wane da za mu haɗa 'ya'yanmu kaza don mu ƙulla zumunci kaza kaza, shikenan. To na kusa kusa za ka ga an ce to ke wance sai a aike ki gidansu saurayin ta kai saƙo.
Ta kai saƙo.
Shi kuma ɗan gidan sai a yi ƙoƙarin lokacin da za ta zo yana wajen, wataƙila bai taɓa ganin ta ba. Ko kuma shi a tura shi gidan ya kai wani saƙo.
A ce ya je kira.
Su kuma iyayen dama sun sani lokacin da za a kawo wannan cike ga yayanki can ya zo wani ba za ki je ku gaisa ba, sai a zo a gaisa. Sai wannan ganin da za su yi wa juna shikenan.
Magana aure ya kama.
Magana aure ya kama. Saboda haka sai uban ya ce ya gidan wancan nake so ko ɗan gidan wane. Ita ma sai a ce wance za a haɗa ki. Wane ne a wanda aka turo shi ran ya kawo saƙo kaza kaza kaza.
To.
Ka ga a wayance an gabatar da mijin, an gabatar da matar.
An gabatar da mata.
Saboda haka kuma shi ka san yadda so yake wani lokacin. Lokaci ɗaya kana ganin mutum za ka je ya kwanta ma a rai ko bai kwanta maka ba. Ya kafu ya ci gaba da bunƙasa ne sai a hankali a hankali a hankali. Kuma lokacin da za ka ga akwai wanda kana gani ganin farko za ka ji ka tsane shi. Haka jinin yake gaskiya ne wallahi. Kana gani wani ko kasuwa ka je kana kallon sai ka ji ba ka san kai sai a wajensa, jinin bai haɗu ba.
Haka ne.
To idan aka yi sa'a akwai wannan shi to wance za a aura, wani za a aura. To wasu ko da san bai shiga tsakaninsu ba za su ce to shikenan bin umarni da sai kuma kaga auren yayi daraja yayi ƙarko saboda bin umarnin iyaye da aka yi, saboda akwai lada ga biyayyar iyaye. Sannan ana zuwa ana sa rana ana na gani ina so, ana kai kuɗin toshi, ana wa duk irin wannan abubuwa ana ɗan kakkaiwa, akai goro da alewa, akai ɗan masu Fulani ne ana kai gishiri gishiri da sauran abubuwa, ka gane. To za ka ga 'yan kaɗan ne ya fante ka ce za a ɗan samu a yi wannan, ana ɗan yin wannan abubuwan amma ba a tsawwalawa. Sannan kuma lokacin da za a zo a ce kayan biki, shi ma za ka ga ai a lokacin ya fante ka ce inda da na da sanho ne ma da sauransu. Wai in an da zamani an zo fanteka aka dawo kumbo, bayan an dawo kumbo aka dawo akwai kwalla, akwai fanteka, akwai kumbo, ka gane.
To. Wallahi eh eh.
To daga nan kuma haka zo akwati, ba ma mai tayar ba, akwatin ƙarfe,
Ok, wanda ake bubbuga shi da hannu.
ka gane. To haka ake ta abubuwa, ana tafiya ana ta tafiya.
Eh.
Can baya ta fi daɗi, yanzu kuma abu ya zo ya tsawwale ya zama bala'i, sai a ce wai akwati 10 za a yi wa yarinya, akwati kaza. Da can kai 12, 20, amma an kai ƙwaya ɗaya a lokacin nan ka yi ƙoƙari.
Sha biyu.
Wani ma kayan haka ya zigi za a kawo su a kirge kuma a zo a yi a zauna lafiya. Sannan an zo biki za a zo a yi wunin biki, a yi gaɗa, a yi kamu, a yi wankan amarya, ka gane. Ba shi ne ake cewa me daure daure wala ana mata aure ai yare daure daure kaza kaza kaza, ka gane.
Sare.
Ana wanka, ana mata wannan ƙunshi, ana mata waƙa, ana mata auren wanka. Yanzu ma ba a wannan wankan na aure.
To kusan babu shi ba rabon.
Babu shi, babu shi. Amma kaga da ana yi a tara mata su yi mata wanka, a fesa mata turare, a yi waye a yi waye, a ɗauke ta a kai ta ana waƙa. Duk ba a wannan. Yanzu sai a ta tsaye da mota a je a kakkashe mutane, ka gani. Wasu a dattijuwa za a sa ta yi mata lulluɓi, a riƙe lullubin ba za ta buɗe ba. Tun daga inda aka taho da ita ba za ta buɗe lullubin ba, ana riƙe da ita sai an shiga da ita ɗaki.
Sai an shiga ta ɗaki.
Kan ma ta buɗe ta kalli waje.
Ta eh.
Amma nan gar za ta ware idanu.
Ana amarya an yi maka.
Tana sahun gaba ta caka ɗan kwali. To duk irin wannan al'adun za ga kaga wannan al'adar da ake ta ashobe ba fa al'adar mu bace, ta Yarbawa ce aka ɗauko ta.
To gwargwaron da ake.
Gwaggwaron da ake ai ba mu da shi al'adar Bahaushe ba shi da gwaggwaro.
To.
Ma Yarbawa su suke yin wannan, da zuwa yi wani maza dai ai waye. Ni ban taɓa jin irin wannan ba, da uwar miji da uwar ango da amarya su gwamutsu a waje ɗaya ana ta tiƙa rawa. Wannan ba al'adar Bahaushe ba ce. Baƙin al'adu ne aka shigo mana da su, kuma su waɗanda suka shigo mana da su muka ɗauka ɗin su ba za su yi namu ba. Amma wajen rashin kishi sai a zo a yi ta yi a yi ta yi. Ko Turawa da ake cewa suna ba sa irin wannan wai a zo a tare ana ta irin wannan da uwar miji da uwar ango da uwar mata a yi ta rawa.
Ai ta rawa.
Ni dai ban taɓa gani ba. A iya gani na da tarurrukan auren Turawa Na san dai ana zuwa a sa wedding gown, a sa zobe kenan, a yi tafi, a ɗan yanke kek, ai waye. Amma wai a zo a ce da uwan miji da uwan ango suna tiƙar rawa, wannan na dukan wannan da kwankwaso, a wannan ba al'adar Bahaushe ba ce, al'adar Yarbawa ce aka ɗauko kuma aka zo ana yi mana.
Allah shi kiyaye.
Amin, amin.
To mai sauraro, a nan za mu ja linzamin shirin namu baki ɗaya, domin lokaci ya riga ya tafi. Sai mu ce muna godiya da shi wato tsohon shugaban ƙungiyar marubuta wato ta ƙasa, wato kuma shugaban kamfanin Gidan Dabino a yanzu, Alhaji Ado Ahmad Gidan Dabino, kuma ɗaya daga cikin jarumawa na fina-finan Hausa a wannan lokaci. Duka sai mu ce muna godiya ƙwarai da gaske, da sauran abokanan rakiya da suka yi rakiya, Hajiya Fatima Musa Argungu da kuma Sharu Bashir, duka sai mu ce muna godiya. Yanzu godiya ga sauran abokanan aiki da suka taya mu aikin har aikin ya kawo gare ku kamar yadda kuka ji mu kuka gan mu. A wata sada da kuwa ɓangaren rediyo, Aisha Idris Abdullahi, shugaban shirin a ɓangaren rediyo Idris Mustapha Usman, ɓangaren talabijin Fatima Bature, jami'in shirin Abdulmalik Baba Ahmad. Ni dan wanku Usman Shehu Shagari da Gasa da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa ku tarba mu ranar Litinin in Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Bisalam.
Barka da rana, barka da rana, barka da rana, alheri Kaduna. Ina gaji da rana da ke.
Barka da rana.
Ne kin gani gajiye da ke.
Barka da rana.
An ban wuri ina zan faki.
Watanni 6n farkon rayuwar jariri.